Allah ya ce zalikumullahu rabbukumul haqq, zalikumullahu rabbukum lahul mulk wallazina tad'una min dunihi ma yamlikuna min qitmir. Allah ce waɗanda kuke kira koma bayan Allah, Allah ce ba su da mallakar daidai da wannan farar leda da take lulluɓe da ƙwallon dabino. Kai matuƙa wajen nuna ba wani mamallakin wani abu in ba Allah ba. Duk abin da za ka kira koma bayan Allah, duk abin da za ka bautawa koma bayan Allah, ɓata lokacinka ne, kuma Allah ba zai barka ba. Da bidi'a da shirka duka cushe ne wa Allah, cushe ne wa addinin Allah. Yanzu kwanan nan aka yi ta hayya hayya, an yi dokokin haraji, aka ce waɗansu sun saɗaɗa sun cusa waɗansu abubuwan da ba su 'yan majalisu suka sa hannu ba. To ka kalli abun da kyau tsakani da Allah. Su waɗannan 'yan majalisu ai dokoki suke yi. Aka yi dokokin da aka yi, suka amince da shi, aka je a sa hannu. Dokokin fa na ƙasa ne, ake zargin waɗansu sun cusa wani abu a cikin dokokin, ya ɗaga hankalin ƙasa. Shirka fa cushe ne wa dokokin Allah, bid'a fa cushe ne wa dokokin Allah. Jama'a, mun fahimta? To cushe a dokan ƙasa ma ya ɗaga ma hankali, bare cikin addini? Innama ta'buduna min dunillahi awthanan, sai ce wa takhluquna ifka. Shirka cushe ne wa Allah. Ga abin da ya shar'anta, ga abin da ya tsara, aka saɗaɗo da waɗansu abubuwa aka sa. Ga abin da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ta zo da shi, aka saɗaɗo da bid'o'i aka cusa. To wani cushen da aka yi a dokokin haraji ya fi ɗaga mai hankali akan cushen da aka mai a addininsa. Ai wadda ya zo da bidi'a ya zalunci jama'a. Ka zo da abun da za a yi ta buga jiki ana yi, kuma Allah ba zai ba da lada ba. An zalunci jama'a ko ba zalunce su ba? An zalunce su. Man ahadasa fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa raddun. Duk wanda yayi bid'a aikin banza yayi. To wani ya fi shekara 60 yana yin ta, an cuce shi ko ba a cuce shi ba? To kire ne, kire ne, cushe ne, shirka cushe ne a addini. Wa takhluquna ifka, kirkira aka yi aka jingina ma Allah abin da ba nashi ba ne ba, bai yarda da shi ba, bai ba da izini ba. Bid'a cushe ne aka yi wa sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ba annabi ba ne ya zo da ita, a hanya aka cusa a cikin addini. Allah ya sa mu dace. To yau za mu tashi farkon aya ta 15. To sai Allah ya ce:
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس أنتم الفقراء إلى الله والله هو الغني الحميد. إن يشأ يذهبكم ويأت بخلق جديد وما ذلك على الله بعزيز.
Allah ya ce ya ayyuhan nasu, Allah ya ce ya ku mutane, antumul fuqara'u ila Allah, ku ne mabukata zuwa ga Allah. Wallahu huwal ganiyul hamid. Allah shi mawadaci ne, cikakkiyar wadata, kuma shayabo, ko baka yaba mishi ba ana yaba mishi. Da Allah ya ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, antumul fuqara'u ila Allah, ku ne mabukata zuwa ga Allah. His Excellency ya shiga ko bai shiga ba? Mai martaba ya shiga ko bai shiga ba? Antumul fuqara'u ila Allah, wallahi mala'iku sun shiga. Antumul fuqara'u ila Allah, annabawa da manzanni sun shiga. Antumul fuqara'u ila Allah, shi kadai ne wallahi bai da buƙata. Ibadarka, bautarka wa kanka kake yi wa.
Saboda haka zaka ji ana karanta ayoyin Alkur'ani, man zallazi yuqridu Allah qardan hasana, wa zai ba mu Allah rance? Rance ne irin wadda za a ninka maka, a ruba maka. Me Allah zai da kuɗinka?
Babu. Babu.
Babu. Ha antum haula'i tud'auna litunfiqu fi sabilillah.
أنتم هؤلاء تدعون لتنفقوا في سبيل الله فمنكم من يبخل ومن يبخل فإنما يبخل عن نفسه والله الغني وأنتم الفقراء وإن تتولوا يستبدل قوما غيركم ثم لا يكونوا أمثالكم.
Allah ya ce ha antum ha'ula'i tud'auna litunfiqu fi sabilillahi faminkum man yabkal. Allah ce yanzu ku ɗin nan ku ne ake ta kiran ku, ku zo ku taimaka a tafarkin Allah, a taimaki addinin Allah, a yi hidima wa addinin Allah. Faminkum man yabkal. Allah ya ce amma a cikin ku, Allah ya ce ga masu rowa. Yadda muke zaunan nan, Allah ya san account ɗin kowa, ya san abin da yake aljihun kowa. Ha antum ha'ula'i, Allah ya ce yanzu ku ɗin nan ku ne tudu'auna ake ta kiran ku da ayoyi da hadisi, litunfiqu fi sabilillahi, ku ciyar ku taimaka fi sabilillahi. Faminkum man yabkal. Allah ya ce amma daga cikin ku ga waɗansu sun yi rowa, sun yi kyam. Wa man yabkal, Allah ce duk wanda yayi rowa, fa inna ma yabkhalu an nafsihi, Allah ce wa kansa yayi wa ruwan. Wallahu al-ganiyyu, Allah shi wadatacce ne, wa antumul fuqara, Allah ce ku ne mabukata. In ma ka hana fi sabilillahi, an jima kuma ai zaka daga hannu kana Allahumma.
Gaskiya ne.
Da a haɗu ko ba da a haɗu ba? Da a haɗu. Da a haɗu. Wa antumul fuqara, Allah ce ku ne mabukata. Wallahu al-ganiyyu wa antumul fuqara. Wa in tatawallaw, Allah ce in kun juya baya kun ce ba za ku taimaka ba, wa in tatawallaw, in kun juya kun ce addinin ma ba za ku yi ba, yastabdil qauman ghayrakum, Allah zai kawo canjin wasu wadda ba ku ba, thumma la yakunu amsalakum, kuma ba za su zama irin ku ba. Yanzu kai kana nan ai ko sabbi baka haddace ba, to a watan nan ma an yaye mahaddata Alkur'ani, Allah kaɗai san iyakansu. In baka yi ba, ina akwai masu yi.
Ƙwarai kuwa.
In baka yi ba ma akwai masu yi. Idan buƙatar ka gina gidaje, to wani buƙatar sa gina masallatai. Akwai abin da don baka sa hannu ba ba zai yi ba. Allah ya ce wa in tatawallaw, in kun juya baya, yastabdil qauman gairakum, Allah zai musanya ku da wasu wadda ba ku ba, thumma la yakunu amsalakum, sannan ba da su zama irin ku marowata ba. To duk lokacin da ka ji ko cewa ake ka zo ka yi aiki wa addini, to ka zo ka yi aiki ne wa kanka, domin a nan ake ɗiban babban kaso. Ba za a ce ka zo ka yi ba ne don ka taimaki Allah.